Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmai maza da mata, al'ummar Annabi. Mai muku sallama irin ta addinin Musulunci. Kamar yadda kuka sani ‘yan uwa, wannan tasha tamu Taskar Asararu TV tasha ce wadda ta saba kawo muku asararai na manyan kundaye kuma asararai na gado. Asirai ne waɗanda insha Allahu ba ma shakka a kansu, kuma ga duk wanda ya yi imani da Allah bai yi shakka ba, ya gwada asirinmu, to insha Allahu la shakka fihi ne zai ga dacewa. Domin asararai ne waɗanda suke a manya-manyan adanannun kundaye muke zaƙulowa mu kawo muku domin taimakon al'ummar Annabi maza da mata a duk inda suke domin biya buƙatun kawunansu. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya. To ɗan uwa, abin da muke so da kai, idan wannan shine shigowar ka wannan tasha tamu Taskar Asararu TV, to kai mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin cin gajiyar sababbin asararanmu da zarar mun ɗora muku. To ɗan uwa, kamar yadda ka sani, a yau ga mu ɗauke da wani shahararre kuma mashahuri kuma mujarrabi, kuma asiri ne wanda zai taimaka wa rayuwar mutane maza da mata. To wannan asiri kamar yadda kuka gani asiri ne na ɗaurin baki kuma na shafau kuma na saɓani. To kamar yadda kuka sani, za ku ga musamman a wannan rayuwa da muke ciki, kai matafiyi ne ko kai mai zaman gida ne, to a duk halin da ka kasance dai, ko tafiya ko zaman gida, ba a rasa wanda zai zo ya ce zai ci maka mutunci ko ya yi maka abin da ranka dai ba zai so ba. Walau a kan gidanka, walau a kan kuɗinka ko dukiyarka dai da sauran waɗannan abubuwa. In a tafiya ne kake kuma, to daman ta ma fi ganin za ka gani cewar a kan hanya ne ko a can ne inda kake shiga, a'a kana shiga cikin ƙabilunka ne ko wata ƙabila ta daban. To babu inda ba a samun irin wannan ka samu wanda zai ci ma mutunci. To insha Allahu wannan asiri da kuke gani, in har mutum ya same shi, to ya yi ƙoƙari ya jarraba, ya ga tasirinsa kuma ya ga amfaninsa. Kuma na san in dai an jarraba to za a yi mana addu'a. To ɗan uwa, wannan asiri na shashatau da saɓani, in dai har ka haɗa shi kuma yadda yake, yadda zan yi bayaninsa, ka yi amfani da shi, to tsakaninka da mai nufinka da sharri, sai dai in kai ka taimake shi ko da bashi yake bin ka, misali a ce mutum ne wanda yake bin ka bashi, to sai dai kai ka taimake shi ka ce wane zo ka karɓa abin da kake bi na. Eh, amma shi bai isa, Allah ba zai taɓa ba shi ikon da zai zo ya ce lalle sai ya takura ma akan ya baka, saboda ya doso inda kake shashatau wani abun zai shashantar da shi a can gefe guda, sai ka ga ya kama magana da wani, haka ma ya manta da wajen ka ya tafi. Kuma idan akan hanya ne, ko da ma'aikaci ne tare ka, ɗan uwa ina gaya ma, wallahi sai Allah ya sanya shashatau tsakaninka da su da kuma saɓani. Ga su a tsaye akan hanya ace mugayen mutane ne, to wallahi za ka ga sun juya suna wasu abubuwan ko wani abun ya ɗauke musu hankali. Kai dai sai ka wuce, in ma kuna da ta darajar ka kana tare da wannan layas, shikenan da kun tsira insha Allahu. To ɗan uwa, abin da nake so in gaya ma, ko a gida ko a daji, da abin da wannan sirrin yake nufi, duk wani mu'ayyabi Allah ya ma tsakani da shi. Kuma duk wani wanda zai takura maka akan abin da ba ka so, to shashatau ya shafi zuciyarsa, wallahi ba zai iya zuwa ba. To wannan asiri mace za ta iya jarabawa, namiji zai iya jarabawa. Amma ‘yan uwa, abin da muke so da ku, muna ba ku asirai ne mujarrabai saboda taimakon kanku. Saboda haka ‘yan uwa sai a yi a dinga jin tsoron Allah, saboda muna kawo muku asararai na mallaka da shauran asararai haka dai wanda mutum ya sa tsoron Allah ba idan ya je aikata shi a wurin da Kamar misali, kamar an ce mallaka mai tsanani da ake kawowa, to wata in ka san aure za ka yi sai ka yi amfani da ita. In ba aure za ka yi ba dai, to mu dai a dai ji tsoron Allah. Mu dai muna ba ku asararai ne masu zafi wanda in dai har akan gaskiyarka ka aikata shi, to biyan buƙata fa ta faru, ta samu. To kamar wannan shi ma da ka ji na ce shashatau kuma da saɓani, to ka sani fa ɗan uwa, in dai tana tare da kai, ko da bashin wani ka ci fa, to fa sai dai Allah. Eh, sai dai kai kai niyyar bashi, sannan sai ka bashi. Amma shi fa ba shi da damar ya zo ya ce zai karɓa. Ga ka ga ka ɗin amma ka shashantar da shi kuma ba zai iya tambayar ka ba. Ko gaisawa kuka yi hannu da hannu, to in sha Allahu maimakon ya ce wane ba ni abu kazan nan, sai dai ma wani zancen ya ƙara gaba. Inda wani ma kusa da kai dai ga yana magana da wani. To ɗan uwa, kamar yadda kuka gani wannan asiri, da farko dai kamar yadda ka ga wannan hatimin, haka za ka rubuta shi a kan takardarka. Da farko za ka samu takardarka fara mai kyau, sai ka zana wannan hatimin ɗan uwa kamar yadda kake ganin shi, ka fitar da shi sosai. Idan ka rubuta shi, to za ka samu akwai bishiyar da ake kira dashi. Eh, kowa ya san dashi. Idan ka samu bishiyar dashi, to akwai kaucin dashi a jiki yana fitowa. In dai ka ga wanda ya yi kauci, to sai ka san yadda za ka yi ka hau ka tsinci wannan kaucin. Idan ka samo wannan kaucin, za ka zo ne ka daka shi. Idan ka daka shi ya yi luƙui-luƙui, ya yi garin, to wannan layar da kake rubutawa, to rubutun ma tun kan ya bushe za ka dinga barbaɗawa a kan rubutun. Za ka dinga barbaɗa garin, za ka dinga barbaɗa sai ya haɗu ya bushe gaba ɗaya. Idan ma kuma sai da ka fara rubuta layan ne, eh, duk babu laifi. Ko da ya bushe za ka iya zubawa kawai a ciki sai ka naɗe layarka kamar yadda ake naɗin laya. Idan ka naɗe layarka, to abin da za ka yi shine za ka samu jan zare. Eh, afuwa 'yan uwa, kafin nan bayan wannan kaucin dashin, eh, sai a samu saiwar runhu. Saiwar runhu. To ita ma saiwar runhun za ka dake ta. Za ma ka iya haɗawa da wannan saiwar runhun da wannan kaucin dashin sai ka daɗe. Garin dai na abu biyun nan ake so, da saiwar runhu da kaucin dahi. To sai ka barbaɗa a cikin wannan rubutun da na gaya muku akan layar, akan takardar. To ɗan uwa, sai ka samu jan zare. Da jan zare duk inda ka je wajen masu sai da zarurruka akwai baƙi, akwai ja, kala kala dai gashi nan. To sai ka samu jan. Jan zare da shi za ka yi rufin layarka, ka rufe ta sosai. Yacca in sha Allahu ta rufu sosai yadda dai ba za ka dinga barin farar takardar tana ɗan fitowa ba. Ka rufe ta sosai aikin ya inganta. Idan ka rufe da wannan jan zaren, layarka sai ka ɗauke ta ka je wajen baduku ka ce ya rufa maka. To amma ana abin da ake so rufin ba kowane irin rufi za a yi ba. Daman sai ka tsaya in ma yaro ka aika dai, to amma kai ka je da kanka dai, duk dai yadda za a yi a ma rufin ta a juye. Eh, duk wanda ka je baduku ka nuna masa juyayyen laya za a yi maka. To in sha Allahu in dai an juya fatas to fa. To haka ka juya hankalin duk wani wanda ba ka son ya zo ya tunkare ka da wani abu. Duk wani wanda ba ka son shi a ce ya zo ya takura maka ko ka gan shi ya zalunce ka, malam ka juya hankalinsa. Bai isa ba in Allah ya yarda. To ɗan uwa, wannan sirri a yi amfani da shi a gwada a ga amfanin shi. Kuma wannan dukkan wani mutum da kake gani akan kowace irin harka ce, in dai wanda zai zo maka da wata batarnaƙa ne ko wata matsala da ba ka so, ka aikata wannan yin sirrin a kansa. In sha Allahu. To 'yan uwa, da Allah kar ku manta ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.